Zan yi shawara game da kafa ƙasar Falastinu mai zaman kanta. Wannan bayani ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yayin da ya shaida cewa zai tattauna da manyan ƙasashe masu ruwa da tsaki a Gabas ta Tsakiya akan batun kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta. Idan har ya dawo wato daga ƙasar Amurka, to zai buƙaci ra'ayoyin jama'a da kuma ra'ayoyin masu ruwa da tsaki a Gabas ta Tsakiya. Wannan furuci dai ya jawo cece-kuce sosai a tsakanin masu goyon bayan Isra'ila da kuma ɓangaren al'ummar Falastinu da ke neman 'yanci. Me wannan batu na Trump yake nufi ne? Trump dai bai bayyana kansa a matsayin mai goyon bayan kafa cikakkiyar ƙasar Falastinu ba tun lokacin da yake matsayin shugaban ƙasa na Amurka a shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2021. Maimakon haka, ya fi fifita ƙasar Isra'ila, inda ya amince da Urshalima a matsayin babban birnin Isra'ila, ya kuma mai da ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv zuwa can. Sai dai wannan sabon furuci zai iya zama wani sabon salo na ɓangaren siyasa domin neman sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu, musamman bayan rikicin Gaza da ya girgiza duniya. A yanzu kuma Trump yana iya ganin cewa sabuwar hanya ta ɓangaren diflomasiyya tana iya dawo da martabarsa a idon duniya da kuma ɓangaren ƙasashen Larabawa. Dalilin da ya sa ya yanke wannan shawara. A binciken ƙasa da ƙasa dai, hakan yana nuna cewa Amurka ta rasa matsayinta a matsayin mai shiga tsakani na yankin baki ɗaya saboda goyon baya da take baiwa ƙasar Isra'ila ba tare da shinge ba ko tare da lura da ɗayan ɓangaren na Falastinu ba. Sabon yanayi a Gabas ta Tsakiya: Iran da Saudiya, Masar da Turkiyya sun fara nuna haɗin kai akan batun Falastinu, wanda ke nuna cewa duk mai neman tasiri dole ne ya yi magana akan kafa ƙasar Falastinu mai cin gashin kanta mai cikakken iko, ko da ba hakan yake nufi ba a zahiri. Manufar waɗannan maganganu na Trump: Trump ne zai amfani da wannan domin nuna rinjaye da kuma nuna goyon baya da kuma nuna wani ƙoƙari da ya yi wajen daidaita rikice-rikice a duniya, kamar yadda yake ikirari a satikan baya. Ra'ayoyin masana da al'umma: Masana harkokin diflomasiyya dai sun ce wannan magana ba ta da tabbacin tushe, sai dai idan Trump ɗin ya bayyana cikakken matakan da zai ɗauka akan wannan al'amari. Yayin da suka ce ba safai Trump ɗin yake amfani da kalma ba kuma ya zama an wanzar da ita a lokacin. Wani lokaci yakan faɗan magana, daga baya kuma ya zama cewa ya canja. Falasɗinawa dai suna ganin wannan furuci zai iya zama wata dama da idan ya zama gaske, wato musamman idan aka kafa ƙasar, wato zai zama al'amari na musamman idan aka kafa wannan ƙasar tasu bisa iyakar shekara ta 1967 kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara. Amma Isra'ila kuma musamman gwamnati mai ra'ayin riƙau, wato ba za ta amince da hakan cikin sauƙi ba, saboda tana ganin kafa ƙasar Falastinu yana iya kawo haɗari ga ɓangaren tsaron ƙasarta da kuma barazana. So a taƙaice dai, wannan magana ta Trump tana nuna sabon salo na ɓangaren siyasan Gabas ta Tsakiya, inda manyan 'yan siyasa na duniya ke ƙoƙarin nuna kulawa da ɓangaren Falastinu bayan shekaru na yaƙi da kuma tashin hankali da ya faru a wannan. A halin yanzu dai ba a ce gaskanta maganarsa kai tsaye ba, sai in ya aiwatar, kamar yadda wasu manazarta suke kallo. Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan batu nasa na cewa zai shawara da masu ruwa da tsaki akan makomar Falastinu idan ya koma gida? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.